Yarena Addinina, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Sannunku da zuwa. Da sauri ya wangale gate muka shiga, niƙe-niƙe da jakkuna a hannuna. Muka tsaya suka gaisa da buzu mai gadi. Sannan muka wuce cikin gidan. Bayan mun keto ta lambuna da swimming pool, ga ruwa yana ɓulɓulowa ta cikin duwatsu. Abin tamkar a fim ba a ido biyu ba. A Nijeriya dai ban taɓa ganin irin ginin nan ba, sai dai a waje, lokacin da muka je da iyayena. Mun iske Balarabiyar matar a katafaren falonta na alfarma. Tana kallon talabijin, tashar Makka ce, ana sallar azahar. Ta burge ni matuƙa. Ganinta sanye da hijabi tana jan carbi a hannunta. Ta amsa sallamar mu. Sai ta taso da fara'a da sauri ta tari Maman Amina, gami da rungume ta ta sumbaci kumatunta. Ina gefe ina kallon sabon salon gaisuwar da ban taɓa gani ba. Ina kuma sauraron yaren da ban taɓa ji ba a sarari, wato da Larabci suke magana. Ban san me suke cewa ba. Na ga Maman Amina tana magana tana nuna ni. Da alama dai gabatar da ni take. Sai na ga sun tuntsire da dariya dukansu. Maman Amina ta jiyo inda nake tsugunne ta ce min, na mata bayani, ta ce kamar kuwa na san tana tsakiyar neman mai raino. Ta ce kin yi mata 100%. Kin ga ko ba ta nan, ɗanta zai ganki kamar ita, saboda ke ma kin yi kama da su Larabawa. Wai kamar ku ɗaya. Anya ke ba Balarabiya ba ce? Sai ni ma na yi dariya. Suna magana Maman Amina tana fassara min. Matar ta zano dokokin gidan, da abin da zan yi, da wanda zan kiyaye. Tana ta maimaita min in kular mata da ɗanta sosai, shi ne burinta. Sannan nawa za ta dinga biya na a wata. Na yi caraf na ce ba na buƙatar ko kwabo. Fata na su riƙe ni amana, kuma su sa ni a makarantar Islamiyya har in sauke Ƙur'ani, shi ne burina. Da Maman Amina ta faɗa mata abin da na ce, sai ta buɗe baki tana mamaki. Ta ce in matso kusa da ita. Ta miƙo min hannu muka gaisa. Tana Larabci tana shafa min kai. Maman Amina na fassara min abin da take cewa. Ba ta taɓa ganin yarinya mai hankali wacce ta riƙe maraicinta ba irina. Na yi tunani mai kyau, kuɗi bai kai ilimi mahimmanci ba. Ta yi alƙawari za ta kai ni makarantar Islamiyyar da take yi, da 'yan ƙasarsu ce Larabawa ne zuryan a makarantar. Da yamma ake zuwa makarantar kullum, banda Alhamis da Juma'a, ranar Asabar da Lahadi a yi da sassafe. Akwai ajujuwan yara, manya, tsofaffi, maza da mata. Ana biyan kuɗi da yawa saboda ƙwararrun malamai. Ta yi alƙawari za ta biya min har in sauke Ƙur'ani. Na ji daɗi sosai, na yi ta godiya. Sai ta faɗa min sunanta, Naila. Sunan mijinta Abdulsamad, ɗanta kuwa Abdulmalik. Ta tambaye ni sunana, na ce mata sunana Fatima. Sai ta riƙe kai ta ce babban suna ne a wajenta, ba za ta iya kiran sunan ba. Sunan mahaifiyarta ne kuma sunan uwar mijinta ne. Za ta dinga kirana da Iman. To daga nan na samo asalin suna Iman. A nan gidan na zauna tare da Momi Naila, zaman jin daɗi da kwanciyar hankali. Idan kuka ga ɗakina a gidan, tamkar ɗakin 'yar shugaban ƙasa, daban ɗakina a ciki. Na saba da ɗanta Abdulmalik, shi ma ya saba da ni. Har yakan ƙi zuwa wajen mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai ni kawai. Aikina shi ne kula da Abdulmalik kawai. Don haka na zage ba rana ba dare. Ina kula da shi matuƙa, ko mahaifiyarsa sai haka. Shekarunsa 2 kacal a lokacin, amma ɗakinsa daban shi ma, an zuba masa kayan wasan yara kala-kala. Ba ya iya rabuwa da ni. Ko mahaifiyarsa ta ce in kai shi ɗakinsa ya kwanta, to fa da tsakar dare zan tashi in je in ɗauko shi ɗakina, mu kwana tare, ko ni in kwanta a ɗakinsa. Nakan rungume shi in yi kuka idan na tuna da ɗan jaririna. Haka idan ina masa wanka ko shirya shi, ko ina masa wasa, sai ɗan Farid ya faɗo min.
Ina tunanin halin da yake ciki yanzu. In ji da ma a ce shi ne Abdulmalik muke tare haka cikin jin daɗi, wadata da kulawa mai yawa. Kamar yadda na cika mata alƙawari da na ɗauka na kula da ɗanta, ita ma ta cika min alƙawari ta saka ni a makaranta mai ɗimbin ƙwararrun malamai. A kai mu a mota, a ɗauko mu a mota. Ranar da ba za ta samu damar zuwa ba, ni da Abdulmalik ake kaiwa, direba ya jira har a tashe mu. An buɗe ajin ƙananan yara kamar 'yan shekara 2 zuwa 4. A nan ajin aka saka Abdulmalik shi ma. Tun yana kuka ina lallashinsa har ya saba. Ina jin daɗin rayuwata sosai, amma Momi Naila ta fi ni jin daɗi. Ba ta da fargabar don ta bar min ɗanta ko ina za ta je. Tana matuƙar sona da kula da ni. Babu abin da na rasa, babu wani abu ko wani ɗaki da ta yi min katangar shigarsa. Komai nake so zan ci, ko ina zan shiga a gidan. Ta yarda da gaskiyata. Akwai Kuku mai dafa abinci, akwai Liliyan mai share-share da goge-goge, akwai Lantana mai wanke-wanke. Isa mai yanke fulawa, Isiyaku da Ƙasim masu wanki da guga, ga masu gadi da masu sharar farfajiyar gidan ba adadi. Dukansu girma suke bani, rusuna min suke, suna kirana da madan nima, don su a tunaninsu jinin masu gidan ce. Ban yi musu kama da 'yar aiki ba. Na ƙara yin fari ƙyal, na yi ƙiba, na yi fes, na samu gyara ga sutura kala-kala. Duk da ma na yi kwalliyar, zurmuƙeƙen hijab nake sawa. Momi Naila tana ɗan jin Turanci, amma mijinta yana magana da Turanci sosai, ta haka muke magana. Amma na dage sai na koyi Larabci, don haka nake ƙin yin magana da Turanci, nake kwaɓa Larabcin. Ita kuma tana roƙona in dinga yi wa ɗanta Turanci, tana so ya koya kafin ya shiga makarantar boko. Na samu shekara guda a gidan na Larabawa, nan cikin ikon Allah Larabci ya zauna a bakina, saboda a gida Larabci, makaranta Larabci, dama kakaf Larabawa ne, komai da Larabci ake yi. Don haka siffata, shigata da maganata duk ta Larabawa ce. Haka a shekarar na sauke Alƙur'ani mai girma, na haddace hadisai masu yawa, na san tauhid da fiƙihu. To kun ji inda na ji yaren Larabci, na kuma iya karatun Ƙur'ani. Iman ta yi hawaye ta sa gefen hijabinta ta goge. Su Suhaib sun zuba mata ido suna jin wannan labari mai ɗimbin al'ajabi, kamar almara. Iman ta ci gaba da cewa, sai kuma yanzu za ku ji dalilin bari na gidan, gidan da ake min gata, ake ƙaunata kamar jinin jikinsu. Ta ce babu wani mugun hali da suka yi min har na bar gidan. Haka ni ma har muka rabu, babu ha'inci ko zamba ko cin amana da na yi musu, illa mugayen matsafan da suke jikina suka raba mu. Tun sanda na kama addinina haikan ba dare ba rana, bautar Allah, karatun Ƙur'ani ya shiga bakina, sai kuma na shiga tashin hankali. Rayuwata ta shiga barazana. Kullum na kwanta barci sai in ga waɗancan matsafan a mafarki, kuma kamar ido biyu. Suna kirana kuma suna lallaɓata, suna bani shawara in fita daga addinin da nake, sabida addinin akwai addu'a mai zafi da nake damun su da ita, suna nisanta daga gare ni. Su kuwa a kullum suna tare da ni don suna so na, za su bani arzikin da zan fi kowa. In yi farat in tashi a firgice, amma da addu'a fal a bakina. Da na ga haka sai na shiga bin malaman makarantarmu daban-daban, suna bani addu'o'in tsari daga sharrin mugaye. Na kuma bazama neman littattafan addu'o'i iri-iri. Su ne abokan hirata. Haka kuma nake ganina a mafarki ina ta ƙona su da ayar Allah. Don haka na fara fin ƙarfinsu. Matsafan ma suka bazama neman abin tsafin da za su tsafe ni, su ci galaba a kaina. Suna kai kukansu ƙasa-ƙasa, gari-gari, wajen manyansu, su ce wai yarinya ƙarama ta gagare su, shekara da shekaru, da Allah ya ƙaddara za su ci galaba a kaina.
Daga baya sai na zama yin addu'ar yana min wuya, musamman da daddare, sai in kasa addu'a idan zan kwanta bacci. Wata rana cikin mafarki, sai na ga matsafan sun ɗauko ni suna murna, suna tsalle suna waƙa, suna magana da duk yaren da nake ji. Suka ɗaure ni a jikin wata bishiya, suna waƙa suna zagaye ni. Ina ta zullau ina so in ƙwace ɗaurin da suka yi min. Na kasa ƙwacewa. Sun kuma ɗaure min bakina na kasa ihu, balle addu'a. Babu abin da zan iya hanga a wajen sai dokar daji da 'yan bukkoki, sai itatuwa waje-waje an kunna wuta. Suna riƙe da wasu itatuwan a hannayensu, su ma a kunne da wuta. Matansu da mazansu, yara ƙanana da manya, dukansu babu sutura a jikinsu. Gajeren wanduna mazan suka saka, sai jajayen ƙyallaye a ɗaure a kansu, da dukkanin gaɓoɓin hannayensu da ƙafafuwansu. Haka su ma matan, bambancinsu da mazan ƙaramin siket ne, maimakon gajeren wando sai ɗan siririn jan ƙyalle da suka ɗaura suka rufe ƙirjinsu. Sun yi zane-zane da farin fenti a goshinsu da cikinsu. Kayan tsafi kuwa ga su nan birjik ko'ina jibgi guda a gabansu. Kamar su kan dabbobin gida daban da na daji, kan kunkuru, kan macizai da ƙoƙon kan mutane. Abin mamaki, na ga wasu mutanen da na sani a cikinsu. Na ga wannan siniyon da ta fara saka ni cikin uƙuba. Na ga da yawa daga cikin 'yan makarantarmu na sakandire, har da wani babban mutum maƙwabcinmu ne mai suna Mrs. Ezra. Babban abin tausayin, har da yara 'yan firamare. Babbansu ya fito, suka matsa masa suka ba shi guri, ya zo gabana. Da sauri suka ɗauko masa abin zaman ya zauna. Ya dube ni ya tuntsire da dariya mai ƙarfi da firgitarwa. Ya ce, "Rufkatu, Rufkatu, Rufkatu, yau ga ki a hannunmu, amma duk da haka kin fi ƙarfinmu. Ko yanzu muka buɗe miki baki za ki karanto addu'ar da za ta ƙona mu. Kin yi nisa, mun kasa rinjayarki cikinmu, kuma mun so mu halakar da ke, mun kasa saboda ƙarfin addu'arki da waccan ɗan maƙwabtan naku yake yi miki da mahaifinki. Amma yanzu ladan wahalar da kika ba mu, za mu zamar da ke abar tsana, abar gudu, abar cutarwa a cikin 'yan uwanki musulmai. Yanzu ma za mu gwada miki abin da muke nufi." Sai na ga sun ɗauko wani yaro. Ina duban fuskan yaron sai na ga Abdulmalik ɗan rainona. Hankalina ya tashi, ina ta fisge-fisge, ina so na ɓalle na kasa. Suna dariya irin ta mugunta, suka banƙare yaron, sun shaƙe shi za su kashe shi, yana ta tsala kuka. Cikin ikon Allah na daka tsalle da ƙarfi, sai na kwance ɗaurin da suka yi min. Na fisge ƙyallen da suka rufe min bakina, na dinga karanto addu'o'i, suka fara ja da baya. Na je da gudu na ɗauke Abdulmalik, na zura da gudu cikin daji, sai suka biyo ni da gudu. Muna ta gudu ba tsagaitawa. Daidai nan, na yi firgigit na farka daga bacci. Ina ta shashsheƙa kamar da gaske na yi gudun. Jikina gaba ɗaya ya yi min nauyi, yana ciwo, zuciyata tana ta bugun uku-uku. Hankalina a tashe, na firgita ƙwarai da gaske, don ban taɓa mafarki irin wannan ba. Na gyara fulo na jingina ina mai matuƙar damuwa da tashin hankali. Na fara hawaye ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance nan gaba. Ga shi yadda nake jin yanayin jikina, duk sanda zan yi addu'a sai na kasa. Na san dole sun fara samun galaba a kaina. Na tuna irin wahalar da na sha a lokacin da nake Bauchi. Duk da dai waɗanda na farfasa wa kai 'yan iska ne masu son aikata masha'a da ni. Na yi sauri na jawo Abdulmalik da yake kwance a gefena. Na dube shi, na firgita na miƙe da gudu, yayin da na ga numfashinsa na harbawa sama-sama, jini yana zuba ta hancinsa. "Ina za ki je ne? Ki je ki ɗauke shi a kai shi asibiti mana. Waye ya san abin da kika gani a mafarki?" Zuciyata ta faɗa min haka.
Karkarwa nake tamkar a lokacin hunturu, har haƙorana na sama da ƙasa suna haɗewa, numfashina yana sama yana ƙasa, kai ka ce haƙar rijiya nake yi. Ina sanda na zo inda Abdulmalik yake kwance, na ɗauke shi da ƙyar, na fito na nufi ɗakin mahaifiyarsa. Ina kuka ina ƙwanƙwasa musu ƙofa. Ta tashi da sauri ta buɗe ƙofar, gabanta na faɗuwa. Tana ganina ta san ba lafiya ba. Ƙarar sautin da take tambaya ta ya firgita mijinta, ya fito da sauri shi ma. Na kasa bayani, sai na miƙa mata yaron. Ko da suka ga jini sai suka ruɗe. Tana kuka, mijinta kuwa ya hau karkarwa. Suna sake tambaya ta me ya same shi. Na daure na buɗe baki na yi musu bayani cewa ni ma na ji yana ta nishi sama-sama. Da na kunna fitila sai na gan shi cikin wannan hali. Aka tashi direba muka shiga mota har da ni. Muka ɗunguma asibiti. Duk da tsakar dare ne, misalin ƙarfe 3 na dare, likitoci suka duƙufa aikinsu na ceto ran yaron da kuma gano abin da ya haddasa masa ciwon. Hankalin mahaifansa ya fara kwanciya ganin likitoci suna aikinsu, kuma sun yarda da aikin likitocin saboda ƙwarewarsu. Amma ni kuwa hankalina ya ƙi kwanciya. Kuka nake na ƙi tsagaitawa. Momi Naila ta dawo, ita take lallashi na in yi haƙuri, in daina kuka, zai samu sauƙi da ikon Allah. Abu kamar wasa, Abdulmalik ya kwana 2 bai farfaɗo ba, ana ta ƙara masa ruwa. Hankalin kowa ya tashi, har likitocin, don sun yi iya ƙoƙarinsu sun kasa gano irin wannan cutar. Kuma da wuya a ce sun yi wa mara lafiya irin wannan taimakon bai samu sauƙi ba. Mahaifinsa ya fara shawarar su fita da shi asibitin ƙasar waje. Na san duk abin da yake faruwa, na kasa faɗa. Duk sanda na kwanta bacci zan ga matsafan sun bi shi asibiti, suna jagula aikin da likitocin suke yi, suna sake shaƙe shi yadda jikin zai rikice. Suka shaida min cewa bayan sun gama wahalar da shi sannan su kashe shi. Ba kuma mutuwa salin alin ba yana kwance, a'a, a hannuna zai mutu, yadda za a kama ni a ce ni na kashe shi. Suna nan suna biye da ni, za su min sharrin da kowa zai tsane ni. Ƙarshen rayuwata ta ƙare a gidan yari. Da na ji haka, hankalina ya tashi sosai, na yi kuka har na gaji. Daga ƙarshe na yanke shawarar gara na bar gidan nan, saboda in ceto rayuwar Abdulmalik. Ina son Abdulmalik, yana so na. Haka mahaifansa ma suke so na. Sun nuna min gata, sun riƙe ni tsakani da Allah. Dole ce ta sa na bar gidan, duk da na san jin daɗi da gata ya ƙare, kuma ban san inda zan dosa ba. Na rubuta wasiƙa cikin harshen Larabci, na ajiye wa Momi Naila a kan gadonta, lokacin tana asibiti wajen ɗanta. Ni kuma na dawo gida zan kai abinci. Da farko na yi mata godiya bisa taimakon da ta yi min, da ƙauna da take min tsakani da Allah. Na yi mata addu'a Allah ya ƙara mata buɗi da arziki da wadata, ya kuma karɓi addu'arsu ta samun haihuwar 'ya'ya da yawa masu albarka, kuma kyawawan halayensu da son taimakawa marayu da talakawa ya bi su har ƙabarinsu. Sannan na ce ina mai matuƙar damuwa dare da rana, safe da yamma, akan halin da Abdulmalik yake ciki. Ina yi masa fatan Allah ya ba shi lafiya. Shawarar da nake ba ku shi ne, ku ɗauki Abdulmalik daga asibiti, kuma kar ku yi wahalar kai shi ƙasar waje. Ciwon Abdulmalik ba na asibiti ba ne. Ku koma gida ku duƙufa, ku dinga yi masa addu'a ba dare ba rana. Kuma ku haɗo manyan malamai a yi ta sauke muku Alƙur'ani, a tofa kowace kusurwa a gidanku. Kada ku yi sakaci, kada ku ƙi ɗaukar shawarata. Ina son Abdulmalik, ba na son ya hallaka. Na yi alƙawari zan zamo mai yi masa addu'a a duk inda nake, kuma ba zan ci gaba da zama a nan gidan ba. Ina ganin halin wuya da Abdulmalik yake ciki ba. Na yi kuka na gaji, sannan na je na ajiye wasiƙar a tsakiyar gadonta, a buɗe yadda za ta gani da zarar ta shigo ɗakin.
Ina da suturu na gani na faɗa kala-kala, akwati-akwati, riguna da siket kala-kala, riga da wandunan jeans, jallabiyoyi baƙaƙe na Larabawa tsala-tsala, ba adadi, leshina da atamfofi manya-manya, babu ƙanana mai arha, takalma da jakunkuna, kayan kwalliya kamar su jan-baki da hoda a cike a gaban madubi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.